نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na masailul jahiliya, za mu tashi darasi na huɗu. Yau muna 5 ga watan Rajab 1447, 26 ga watan 12 2025. Za mu tashi kan matsala ta uku ko? A masailul jahiliya, kamar da ya gabata, wasu abubuwa ne da ake aiwatarwa ko ake aikatawa ko ake faɗa ko ake ƙudirewa, sawa'un ya shafi ƙudirewan zuci ko faɗa da baki ko kuma aikatawa da gabbai, waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya tarar ana yi kuma aka ce an soke su. Dan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar sun kasu kashi uku. Akwai kashin da an ba su yadda suke, kamar sunan watanni, sunan ranaku, sunan yadda ake ba da diya raƙumi 100, da wasu abubuwa yadda ake sa tufafi da ɗan gyare-gyare da aka yi na ladubba. To sannan kuma kashi na biyu shine abubuwan addini yadda Annabi Ibrahim ya zo da su, ba a canza su ba, na aƙida da tauhidi, wasu daga ciki su ma aka bar su. Sai kuma abubuwan da an gurɓata su, an lalata su, wasu shafi aƙida ce gurɓatacciya, kamar haɗa Allah da abokin tarayya da ya masa shirka. Wasu maganganu ne gurɓatattu, wasu kuma ƙuduri ne gurɓatacce, wani kuma aiki ne gurɓatacce, kamar ɗawafin zagaye ɗakin Allah tsirara da makamantansu. Duk waɗannan su ne malam ya yi ƙoƙarin tattara mana su a nan, wanda na gaya mana a farko cewa ya kafa hujja da ayoyi guda 70 a cikin Alƙur'ani mai girma game da abubuwan duk da ya kawo, zai kawo hujjarsa cewa wannan yana cin abin da ake yi kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, ya ja kunne, ya hana wannan abin. Za mu tashi a ko malamai suka ce jahiliya ba za ta dawo gama gari ba, wato ba za a dawo zamanin jahiliya kowa ya koma jahiliya ba, amma za a samu wasu maganganu irin na zamanin jahiliya har yanzu ba a daina su ba, ko wasu ayyuka irin na zamanin jahiliya har yanzu ba a daina su ba, ko wani ƙudiri irin na zamanin jahiliya har yanzu ba a daina ba. Za a iya samun wasu mutane ko wasu ƙungiya ko wani gari ko wata al'umma ko wani yanki ko wani jinsi ko wani yanayi da ake aiwatar da wani abu na zamanin jahiliya, amma ba za a ce an koma jahiliya gaba ɗaya bayan ga Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a doron ƙasa ba. To muna kan na uku ne ko na huɗu? Na shida za mu tashi ko asadisa. Abu na shida, malam ya kafa hujja da abu na farko shine wanda ake a zamanin jahiliya, shine wato bautawa wani Allah tare da haɗa Allah da tarayya a ciki, wato shirka. Babban laifin da ake a zamanin jahiliya shine shirka, na farko kenan. Na biyu shine rarrabuwa a cikin addini. Na uku malam ya ce mana shine sabawa shugabanni da kuma tawaye da tada da rudu. Sannan kuma na huɗu malam ya ce shine sun gina addinin su ne akan takalidi, haka na ga ana yi, ba hujja ba dalili. Sannan na biyar daga ciki shine yaudaruwa da yawa, ruɗuwa da yawa, a ce muna da yawa. Wannan malam ya ce ba hujja bace, muna da hujja shine, ba muna da yawa ba. Akwai 'yan hujja jari, akwai 'yan jari hujja. Wanne ne daidai? Hujja jari ko jari hujja? Hujjarka jarinka ko? Ba hujja ba jarinka ne hujjarka ba. In an ce ina hujjarka, me yasa kake kaza, ga hujja. Me yasa kace a bar kaza, ga hujja. To wannan hujja ita ce jarinka. In baka da hujja to baka da jari. To shine abu na shida, al-ihtijaju bil mutaqaddimina, wato kafa hujja da mutanen farko. Wannan yayi kama kamar da na huɗu, amma akwai dan bambanci. Wancan takalidi ne, Wannan kuma kafa hujja da mutanen farko cewa ai da abin nan daidai ne da na farko sun yi, ko da abin nan daidai ne da waɗannan ba su ba. Wato can nesa kenan, wannan kuma nan kusa kusa. Inna wajidana aba'ana yana nufin nan kusa kusa, mun samu iyayenmu suna yi. Qurunul ula kuma can can ƙarshe, a ce ai can can farko ma ba haka ake yi ba. To kusan dai kamar su ɗaya. Wannan alhtijaju bil mutaqaddimin ka qawlihi fama balul qurunil ula, qala ilmuha inda rabbi fil kitab. To me ya shafi abin nan din da ya shafi karnonin farko? Wato suna kafa Annabi Musa hujja da cewa to su karnonin farko ya al'amarin su yake. Ma sami'na bi haza fi aba'ina al-awwalina, mu ba mu taba jin wannan a wajen iyayenmu na farko ba. Idan an kafa musu hujja ko an ba su dalili ko an zo musu da faɗar Allah ta'ala ko aikin da Allah yake so a yi ko abin da Allah yake so a bari. Tunda dama annabawa sun zo da abu uku ne. Na farko, su gaya wa mutane waye Allah, da mutane ba san Allah ba sai ta hanyar annaba. Su gaya wa mutane waye Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga an gaya maka waye Allah. To sai na biyu, me Allah yake so a yi, me Allah yake so a bari. To shari'a kenan. Sai su gaya mutane to Allah ya ce ku yi kaza, Allah ya ce ku bar kaza. To idan mun yi kazan mun bar kazan, me Allah zai mana? In ba mu yi kazan ba, ba mu bar kazan ba, me Allah zai mana? To sai lahira kuma ta zo, maganar lahira. Don kun je lahira, wannan abin da aka sa ku yin da abin da aka ce ku barin, a kansa za a yi muku hisabi ranar alkiyama. Idan kun mutu za a tashe ku, za a tambaye ku abin da aka sa ku ku yi. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Za a tambaye ka sallah, za a tambaye ka azumi, za a tambaye ka zakka, za a tambaye ka haji. Duk abin da aka sa ka yi za a tambaye ka in ka yi ko baka yi ba. Abin da aka hana ka za a tambaye ka, ka hannu ko baka hannu ba. To jama'a za su kasu kashi biyu, wani yayi wani bai ba. Wani da aka ce ya bari ya bari, wanda aka ce yayi yayi, wani da aka ce a bari bai bari ba, da aka ce a yi bai yi ba. To kaga wuta kenan. Wanda aka ce yayi yayi, aka ce ya bari ya bari, aljanna. Wanda aka ce yayi ya ƙi yayi, aka ce ya bari ya ƙi ya bari, wuta. To haka shine cikon aikin annabawa, su gaya mana Allah, su gaya mana abin da Allah yake so a yi a bari, su kuma gaya mana sakamakon da zai biyo bayan ƙin yi ko yi, da sakamakon da zai biyo bayan wanda ya yi abin da aka sa shi ya bar abin da aka hana shi, da kuma sakamakon wanda ya ƙi yin abin da aka sa shi kuma ya ƙi barin abin da aka hana shi. Shi yasa shari'a gaba ɗaya yi na yi ne, bari na bari. To wani in an ce ya barin ai ba a bari, ko wani an ce ya yin ai baya yi, wani an ce a barin zai bari. Yanzu al-Imam Zahabi ya tara mana kaba'ira guda 70, manyan laifuffukan da yake ga an fi yin su manya-manya guda 70 ya tara. To sai ka ɗau wannan littafin ka je fihirsa, ba ma sai ka karanta littafin ba, ka kalli ɗaya na shirka, saɓawa iyaye, cin amana, ƙarya, ha'inci, zamba, kaza kaza, ka lissafa, sai ka auna kanka. Waɗannan laifuffukan da malam ya kawo wanda ya ciro su daga Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu wallazina yajtanibuna kaba'ira al-ithma wal fawahisha illa lamam. In kuka nisanci gima-gima, ashe Allah ta'ala ya kasa laifi, akwai gima-gima manya-manya, akwai kaba'ir, akwai ma akbarul kaba'ir, akwai almuhlikat, abubuwa masu halakarwa. Ijtanibu as-saba al-mubiqat, ku nisanci abu bakwai masu halakarwa. Wanne ne? As-sihir, ash-shirk, as-sihir, qatlun nafs, akal malil yatim, akal riba, ko tawalli yawm az-zahab, qazaful muhsanatil mu'minatil ghafilat. To kaga sai ka auna kaga waɗannan abubuwan guda bakwai da suke halakarwa, wanne kake yi, wanne baka yi. In duk kana yin su, ya zaka tuba? In duk baka yin su, ya zaka gode wa Allah ka kiyaye? In kana wasu baka wasu, wanne kake yi, wanne ne baka yi? To shine ya ce wannan yana cikin wato abun nan ɗinsu shine kafa hujja da almutaqaddimin. Sannan asabi'atu al-istidlalu bi qaumin utu quwan fil afhami wal a'mal fil mulki wal mali wal jahi. Kafa hujja da wasu mutane da aka ba su ƙarfin fahimta da ƙarfin aiki da ƙarfin mulki da ƙarfin kuɗi da kuma ƙarfin daraja. Su kafa hujja da su cewa ai su ma suna da ƙarfi, ko akwai masu ƙarfi da ba su bi ba, ko akwai masu kaza. Faraddallahu zalika bi qawlihi wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fi.
Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in iz kanu yajhaduna bi ayati Allah. So duk kudinka da iliminka, kamar yanzu masu kafa hujja da cewa ai ƙasashen da suka ci gaba, su sun ci gaba, suna zaune lafiya, amma ba sa sallah. Ya su musifa bata faɗa musu ba? Su ba su imani da Allah, ba su imani da manzo Allah, ba su imani da musulunci ba, amma kuma sun gyara garuruwansu, suna da wuta, suna da ruwa, suna da security, suna da kaza. Mu kuma nan gashi mun yi imani da Allah da manzansa da musulunci, amma kuma muna cikin talauci, muna cikin wahala, muna cikin kunci. Wasu kan kafa hujja da wannan, su ce me yasa to aka samu haka? Sai mu ce ba ku gane ba ne. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha. Kai ma da zaka ce ka ki imani da Allah da manzansa da musuluncin, duniya buɗe maka zata, saboda ka cinye ta a nan. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ya. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Duniya dama haka ne. Duniyar nawa ce? In ka ji daɗin na minti nawa ne? In ka sha ni'imar ta kwana nawa ce za ta ƙare? To haka mutane ba sa gane jarabawa. Allah ya ce fa kuka kangare mun, sai in ba ku duniyar. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Allah ya ce da kafirai da yawa za su yi fatan ina ma sun yi musulunci, amma Allah ya ce zarhum, basu, ya'kulu wa yatamatta'u, su ci su sha su ji daɗi, wa yulhihimul amalu, guri ya shagaltar da su. Za ku sani. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwan lahum. Kafirai suna ci suna jin daɗi kamar yadda dabbobi suke ci suke jin daɗi. Saboda haka ba a kafa hujja da mutum wai yana cin duniya ko ya samu duniya ko ya samu kwanciyar hankali. Ina ma kwanciyar hankali yake ba imani? Mutumin da zai je ya rataye kansa, mutum kaga ya rataye kansa. Duk a inda aka fi rataye kai, aka fi kashe kai da kai, ai ba ƙasashen musulmi ba ne. Ƙasashen da ba na musulmi ba su suka fi kashe kansu da kansu, saboda yawan masu kashe kansu. Wani ya je ya faɗa gaban tarago, wani ya hau sama ya faɗo, wani ya je ya tari mota, wani ya faɗa titi, wani ya je tsakiyar titi ya jika kansa da fetur ya cinna kansa wuta. Da gwamnati ta ga abin yayi yawa, sai ta buɗe ofishin kashe kai da kai. Gashi na rubuta, zo in kana son ka kashe kanka gashi, sai ka zo a baka fom ka ciki. Ta abin duniya ya mun yawa, ina son na mutu, a ce to ga fom cike. Kenan ka cike suna na kaza, unguwa ta kaza, sana'a ta kaza, yan uwa na kaza, yan uwanka mutum biyu zo su sa hannu. Haka ne abin duniya ya dame shi, eh, saboda ba shi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba shi da hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ba shi da salatin annabi, ba shi da istighfari, baya sallah. Saboda haka sai a bashi fam ya cike. Kai sacin zaka gani, sai a bashi fam ya cike, shikenan sai a ce to ɗan uwansa su zo mutum biyu su sa hannu su ma. Shikenan gwamnati ta yi stamfi, sai a tura shi wajen pharmacist ɗin da zai kashe shi. Ya je ya zauna sai ce to wannan da zan baka a kwalba ka sha guba ne, kuma minti ɗaya za ka mutu. Farko in ka sha za ka ji jikinka ya ɗan yi ɗumi, daga nan sai ya fara girgiza, shi kenan sai ka mutu kawai. Kenan sai a bashi, sai gaggaisa da mutane musu barka. To kai mahaukaci ne za ka yi wannan? Haba. In mun samu daga Allah ne, in mun rasa daga Allah ne. Wanda ma Allah ya gaya mana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarati. Za a jarabce mu a cikin abu biyar. To in an jarabce mu ya zami? Sai Allah ya ce wa Bashir sabiri. Hakuri ake so mu. To haka mu musulmi muna da juriya. Mutum zai asara ya rasa, amma kaga bai da wata damuwa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan. To kun ga nuna ƙarfi ko nuna isa ko nuna ana da shi ba shine ma'aunin cewa mutum yana kan daidai ba. Kwallace kwallacen gari, kyawun gari, Ba shi yake nuna ana kan daidai ko ana kan gaskiya ba. Guda haka ya ce suna kafa hujja da mutanen da aka ba su ƙarfi a cikin fahimta da kuma aiki a cikin mulki da dukiya da kuma matsayi. Sai Allah ya musu raddi kiya mun ba su dama cikin irin abin da muka ba ku dama, amma damar da muka ba su bata amfane su ba. Ma'ana da ƙarfin da ikon da mulkin da sarautar da isar duk bata yi musu amfani ba, don bata nuna musu girman Allah ba. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard. Allah ya ce duba duk abin da na cika duniyar nan da shi da sama da amma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Amma da wannan ayoyin da gargaɗin da Allah yake turowa baya amfanin marasa imani. Wa in yara kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushd la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila. Allah ce duk ayar da suka gani ta gargaɗi da jan hankali ba sa imani da ita. Wa in yaraw sabila rushdi la yattakhizuhu sabila, duk wata hanya ta shari'a in sun ganta ba sa ɗaukan ta daidai. Wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila, amma in sun ga hanya mara kyau sai su ce wannan ita ce daidai. Saboda haka Allah ya gaya mana komai a Alƙur'ani, ba wani abu da zai yaudare ka. Wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Sun kasance suna neman taimako akan kafirai cewa ai za a aiko mana manzo, za mu yi imani da shi, za mu haɗu da shi mu yaƙe ku. Da kuma annabin ya zo suka gane shi ne, kuma sai suka ƙi yarda. Yahudu kenan. Lokacin da ake faɗa da su da mutanen Makka, tunda mutanen Madina, su Yahudawa sun riga Ausu da Khazraj zuwa Madina, don sun shekara saman 300 a Madina kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Can karni na baya suka zo gurin, sun karanta a littafi za a aiko wani annabi zai zauna a wani gari mai yawan dabinai, sai suka riga shi zuwa gurin, suka shekara 300 a gurin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, su Ausu da Khazraj ba su fi shekara 180 da wani abu a gurin ba. To idan faɗa ya haɗa su da su, aka yi nasara akan Yahudawa, sai su gaya ma Larabawan nan za a aiko wani annabi, za mu yi imani da shi, mu samu ƙarfi, mu haɗu mu yaƙe ku, mu kau da ku. Su har Ausu suna ta jin wannan, Khazraj suna ta jin wannan, Ansar. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai suka riga su zuwa, suka riga su zuwa suka musulunta. Sai suka ce ba shi ba ne. Suka ce ba ku kuke gaya mana Allah zai aiko annabi a wannan yankin ba? Suka ce eh, mu muka gaya muku. To ai ya zo. Suka ce a ba shi ba ne, tunda dai bai fito daga jinin Yahuda ba, to ba shi ba ne. Wa qawlihi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kaga Allah ya ce sun gane shi, sun san shi kamar yadda suke sanin ƴaƴayensu. Wato dai ka san ɗanka a cikin ƴaƴa, ai ba za ka manta shi ba. Duk taron da ka zo na yara, da kaga ɗanka zaka ce ya ka zo ga ɗana can, kamanninsa kawai da ka gani za ka gane. To yadda Allah ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sun gan shi za su ce gashi nan. Amma da yake hasadan min inda anfusihim, hasada ce. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli, ko suna mutane hasada akan abin da Allah ya ba su na falala. Sun gane gaskiya, sun san gaskiya, sun san annabi gaskiya ne, amma suka ƙi yarda, suka ƙi. الثامنة الاستدلال على بطلان الشيء بأنه لم يتبعه إلا الضعفاء. Daga cikin halin jahiliya shine al-istidlalu, kafa hujja, ala butlani shay'i, bisa wannan abun bai da kyau, saboda bi annahu lam yattabi'u illa du'afa, wai saboda ba wanda suke bin sa sai raunana. Daga cikin abin da suke kafa hujja da shi, idan aka zo da addini na gaskiya sai zama da masu kuɗi da masu mulki da manyan gari ba su karɓa ba, sai talakawa da raunana, sai su ce kun gani, ai da gaskiya ne, ai da Alhaji wani ma yana ciki, da malam wani ma yana ciki, da wani ma yana ciki, saboda haka duk ma raunana ne suke bin abin. To wannan hujja ce? Dama rarrauna ba shi yake fara bin gaskiya ba, tunda shi ya sha wahala, ko suke shan wahala. Saboda haka sai mutum ya ce wai za mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu musulunta, amma da sharadi Bilal, Ammar, Yasir, Khabbab bin al-Arat, duka kori waɗannan.
Saboda ba zai yiwu a ce da suna bayinmu, suna yaranmu, mu musulunta yanzu mu zo mu zauna da su a guri ɗaya ba. In kana son mu musulunta, duk waɗannan raunanan ka kore su. Allah ce wala tadrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kaka kore su. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Aka ce in za ku yi musulunci, ku yi da su Ammar, ku yi da su Bilal, ku yi da su Yasir, ku yi da su Khabbab bin al-Arat, wanda kuke ganin su bayi, da Zinnira wacce kuke ganin ta baiwa makauniya. In za ku yi musulunci, ku yi da su, ku yi da su Sumayya. Kaga waɗannan baƙaƙe, ya za a so a abin nan ɗinsu? Allah ya ce su ne nawa. Ma'aunin ba babban riga ba ce, ba fari ba ne, ba kyau ba ne, a'a, ma'aunin shine aƙida da tauhidi. Sun yarda da Allah, sun fi kowa. To kaga wani abin da ya hana shi karɓar gaskiya, saboda bai ga wasu manya irinsa a ciki ba. Wani abin da ya hana shi karɓar gaskiya, bai ga ire-irensa a ciki ba. Wani kuma abin da ya hana shi karɓar gaskiya, sai ga cewa masu karɓar gaskiyar raunana ne, shi ko ba zai shiga cikin raunana ba. Ma nara kattaba aka illal ladzina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kazibin. Wa qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Kaji yanzu ma yi imani da kai bayan masu binka kaskantattu ne, masu binka kaskantattu ne, ba wani fitattu ba ne, ba fitattun gari ba ne. Wa qawlihi a haula manna Allahu alaihi min bainina, yanzu waɗannan ne Allah ya musu baiwa suka fi mu. Ka gare ni, wannan aƙidar ita ce aƙidar Iblis. Taƙama da matsayi, taƙama da kujera, taƙama da karatu, taƙama da takarda, taƙama da title, da aikin banza ne in ba imani. Allah bai baka kuɗi dan kawai kuɗin ba, sai ya baka kuɗi ne dan ya ga me za ka yi da su. Allah ya baka mulki ya ga me za ka yi da shi. Allah ya baka karatu ya ga me za ka yi da shi. Allah ya baka talauci ya ga ya za ka yi da talauci. Shi ma babban kyauta ce talauci, a ga yadda za ka yi da talauci. Shin talaucin nan za ka bari ya halaka ka ko ba ka bari talauci ya halaka ka ba? Shin arzikin nan za ka bari ya halaka ka ko ba za ka bari arziki ya halaka ka ba? Shin za ka bari mulkin nan ya halaka ka ko ba za ka bari mulki ya halaka ka ba? Shin za ka bar karatun nan ya halaka ka? Yau Allah ta'ala ya gaya mana Alƙur'ani wanda karatu ya halaka shi. Ko watal alaihi naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha atainahu ayatina. Kaga abin da Allah ya bashi, Qur'ani ya bashi irin na zamanin su, amma fansalakha, insilakh, sai ya fice, ya fice, ya zare daga ciki, yadda ake zare akuya daga jikin fatarta, yadda ake fiɗa, ya feɗe kansa ya zare daga ciki. Fa atba'ahu shaytanu. Me kuka ce fa atba'a shaytana? Sai Allah ya ce fa atba'ahu shaytanu. Shaytan ya zame masa mai riƙe masa jaka. Fa kana min al-ghawin, ya halaka. Walau shi ina larafa'anahu biha. Allah ce da mun ga dama da mun daga darajarsa da waɗannan, walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya karkata zuwa ga ƙasa, duniya kenan, ita ce ƙasa. Wattaba hawahu, ya biye wa san rai. A nan magana a ƙarshe mai Allah ce fa mathaluhu kamathalil kalbi. Wannan malami duk da iliminsa, Allah ya ce kwatankwacinsa kwatankwacin kare ne. Ban baka san kare ba, ka nemi masu farauta su gaya maka halin kare da ɗabi'ar kare da mutunci ko rashin mutuncin kare. Wanda kuma aka ba su littafi, masalul lazina hummilut Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Misalin wanda Allah ya ɗora musu nauyin aiki da littafi kama a Taura ko Qur'ani ko Injila ko Zabura suka ƙi, Allah ya ce kwatankwacin su kamar jaki ne da kayan littafi. To ka je ka tambayi masu kiwon jaki da masu sayar da jaki da masu cin jaki, su gaya maka waye jaki. Baka san jaki ba. Wata kisa aka kawo, ina jin irin na kaifafa hankalin nan ne.
Wai da damusa da jaki aka yi musu. Ke damusa kika ce ciyawa koriya ce, sai jaki ya ce a shuɗiya ce. Eh, ce tabbas shuɗiya ce. Aka yi ta ja in ja tsakanin jaki da damusa. Jaki yana koriya abin nan, damusa tana koriya ce ciyawan nan, jaki yana cewa shuɗiya ce. Sai aka tafi wajen zaki ya hukunci. Ana zuwa sai zaki ya ce me ya faru? Suka ce ƙara muka kawo. She shi damusa ya ce ni na ce ciyawa ga ta nan kowa yana gani da idansa koriya ce, amma shi jaki ya ce shuɗiya ce. Sai zaki ya ce shuɗiya ce, jaki ya fi ka gaskiya, da haka zai aji a ɗaure ka saboda ka yi abin da bai dace ba. Sai damusa ya ce to ya yarda da hukuncin da aka yi masa, amma don Allah yana so ya ce ranka ya daɗe, kai ma fa ka san ciyawan nan fa koriya ce, amma shi jaki da ya ce shuɗiya ce ka bashi gaskiya. Ya ce to kai ma ban da rashin hankalinka wa yake ja in ja da jaki? Ai na ɗaure ka ne saboda ka yi jayayya da jaki. Amma jaki ya tsaya ce maka abu shuɗi ne, har ma ka tsaya kana musu da shi. Irin wannan ne, in ka yarda abu daidai ne, baka jiran sai wani ya zo ya ce maka wai abin da yake hannun nan naka daidai ne ko ba daidai ba ne. Yanzu kana jira kai addinin ka da zaka je gaban Allah ya maka hisabi da shi, sai ka jira wani a social media ya gaya maka daidai ne ko ba daidai ba ne. Yanzu kana jira a wannan karnin wani ya zo ya ce maka addinin da kake riƙe da shi daidai ne ko ba daidai ba ne, har kana jira sai wani ya zo ya gaya maka daidai kake ko ba daidai ba. Duk shekarun da kai kana musulunci, sai da wani ya zo yanzu a social media shi zai nuna maka daidai kake ko ba daidai ba. A wannan zamanin akwai ma wanda ya isa mu karɓi addini a gurinsa a wannan zamanin? Sai dai ka karantar da mu abin da gani a rubuce, amma sabon abu babu shi, an riga an gama komai. Yawwa, ka sami yaƙini akan abin da kake. Shi yasa ga matattakalan nan guda biyar, kaka kura ka sabuce daga ɗaya. Na farko, malamai masu tsoron Allah, masu karantar da addini, su ne matattakalar farko. Matattakala ta biyu, sahabbai. Matattakala ta uku, annabawa. Matattakala ta huɗu, mala'ikun da suka kawo, sai kuma Allah da ya aiko. In ka bi wannan hanyar, shikenan. Duk malaman nan na duniya, dubunnai ɗaruruwa, su Imamu Malik da almajiransa duka, Imamu Shafi'i da almajiransa duka, Abu Hanifa da almajiransa duka, Imamu Ahmad da almajiransa duka, Auza'i da almajiransa duka, Ɗabari da almajiransa duka, karnin ba'a da karnin, karnin ba'a da karnin, karnin ba'a da karnin, duk su taho akan abu, sai wani ya zo ya ce maka ba daidai ba ne. Kuma ka aje duka waɗannan layin, sai ka bi layinsa, shi kadai ne akan daidai. Mutum ya faɗo daga sama, baka san ma waye turo shi ba, waye aiko shi, musulmi ne ma ko ba musulmi ne ma baka sani ba. Tunda yanzu misali, akwai wanda yake gaya min a wannan wani doctor yake gaya min, yace mala abin mamaki, yace akwai wata jami'a, wallahi zaka je ka tarar da mutum ya haddace Qur'ani izo 60, ya karance kutubu sita da sharhohinsu, ya karanta shari'ar Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, amma ba Yahude ne, kuma professor ne a Islamic studies, amma ko bai da Allah ba, kuma shi yake koyar da ɗalibai wannan fannin. Shi yake koyar da su wannan fannin. Ya ƙware, amma shi a gurinsa sana'a yake. Lokacin da 'yan bazata suka zo, akwai wanda Allah ya taimake shi, wani fasto, daga baya tuba. Su 'yan bazata ɗaukansa aka yi daga Najeriya, aka kai su ƙasashen Larabawa, aka sa su a makaranta. Kiristocin da suke Larabawa suka koya musu Larabci, suka koya musu Alƙur'ani na Larabci, suka koya musu Bible da Larabci. Sannan suka shiga Azahar, suka yi digiri a Islamic studies da Arabic, wasu kai masa, wasu ba suka yi PhD. Sai aka dawo da su, aka zo aka yi posting ɗinsu Suka kai takardunsu, aka ɗauke su a ma'aikatar ilimi, aka tuttura su makarantu su koyarwa, kuma Islamic studies da Arabic. Saboda haka sai ga an turo mutum ya sa babban riga, ga gemu, ga komai, amma kafiri ne, kuma ya zo yana koyar da Islamic studies. To abin da ake so ya yi bazata, ya maka bazata, sunan dama program ɗin Bazata Project. Sai ya dinga kawo musulunci amma yana kawo shubaha. In ya jeho shubaha sai ya ƙi warwarewa, sai ce ku ku warware, sai ku kasa warwarewa. Gobe sai ya jeho ɗaya, jibi ya jeho ɗaya, gata ya jeho ɗaya, citta ya jeho ɗaya. Yana raunata imani, yana raunata imani. To lokacin da zaka fice daga musulunci kai watsi da shi ma baka sani ba. To shine ba an maka bazata. To sai Allah ya taimake mu, wata ran in ya zo nan zan zo muku da shi ku ga Malam Suleiman daga Bauchi, wanda shi ya je yayi wannan karatun na bazata. Allah ya taimake shi ya dawo musulunci, ya gaya mana irin, ya ce malam ai an mana barna, sai dai kawai Allah ta'ala ya cece mu. Zai zo wata rana, zai zo majalisin nan ya muku bayani, ku ji program ɗin bazata da irin barnar da aka yi na ɗaukan mutane a ji a ɗora su akan addini, a koya musu addini, amma kuma kafirci kafirai suke wa aiki a cikin musulunci. Shi yasa dole sai an yi takatsantsan. Da haka duk abin da zaka ga ya taɓa darajar malamai, duk abin da kaga yana sukan malamai, to kai hankali da shi. Duk abin da kaga yana sukan sahabbai, to kai hankali da shi. Duk abin da kaji yana sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai hankali da shi. Duk abin da kaji yana sukan annabawa, kai hankali da shi. Duk abin da kaji ana jefa tuhuma, ana jefa tuhuma akan akwai Allah ko ba Allah, to kai hankali da shi. Na gaya muku dama matattakala ce guda biyar. Matattakala farko shine a raba mu da fiqihu. Duk a gaya mutum fiqihu nan duk ba su da amfani, a watsar da su. Yanzu wani ko risala ya gani, ko askari, ko muktasar, ko ahalari, ko Ashmawi, cha zai waɗannan tafan duk ba su da. To daga nan an fara sunce maka wando na farko. Ai shi littafin fiqihu ba wurgar da shi ake ba, da shi ake tafiya, sai abin da ya saba wa hadisi a cikinsa kawai ake cirewa. To daga nan sai aka tsallaka na biyu, sai a ce maka zafan hadisi, a cikin hadisa annabi akwai marasa kyau. Ai kamar mutane ne an kawo maka nama, ai falsafa ce, philosophy ne. An kawo maka nama, sai wani zai ce a cikin naman nan akwai tsoka ɗaya ta jaki. Na? Me yake ce maka? Kakkaci. Ko da ka gano wannan tsokace ta jaki, ai ta riga ta gurɓata da wannan. To sai sahabbai, sai a jefa tuhuma kan sahabbai, sahabban annabi. To shi kuma sahabbai su ne masu ruwayar Qur'ani, su ne masu ruwayar hadisi. Da an jefa tuhuma a kansu, to da Qur'anin da hadisin duka ake suka gaba ɗaya. Don aka sunce maka wannan, aka sunce sahabbai, aka sunce kaza, to sai a koma kan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a fara jeho shubuhohi. Na gaya muku suna na an yi tafai tili masu ƙarfin shubuhohi akan abubuwan gurare aka babba cikin sirar annabi sallallahu alaihi wasallama, daki daki daki, gurare gurare aka shishigar. Sai a fara jeho su, a jeho biyu, a jeho uku. To dama an riga malaman da za su wa mutane bayani an riga an kore su, shikenan kowa ya kama kama kama. Shi ne zaka ji an ce mutum ya ɗauko rigima ya rasa wanda zai warware masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ɗauko mas'ala ka shiga gari kana neman wanda zai warware maka, babu. Inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, hatta idza lam yubqi aliman ko lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'asa'a juhalan fasu'ilu fa'abtu bi ghairi ilmin fa'adallu fadallu wa adallu. Daga nan sai ga ilimi ya tafi.
Sai kaga an jeho shi ba an kasa warware ta. Mutum ya ce maka ai ni ban yarda da hadisi ba saboda akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Waɗannan kaza kaza ɗin da ya faɗa irin su kuma zai zo ya gaya maka shi ma a cikin Alƙur'ani. Yanzu akwai ƙasashen da suka ce duk ayar da ta soki Yahudu, duk ayar da ta soki Yahudu Alƙur'ani ka a sa ta a manhaji, kuma an zo tafsiri ya tsallake ta. Qatilu, duk qatilu, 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 qatilu. Wasu ma suna ga Suratul Tauba ya kamata a cire ta daga Qur'ani saboda qatilu ya yawa a cikinta. Wannan kuma zamanin ba na qatilu ba ne. Suka ce Qur'ani kawai a ɗabi ɓangaren akhlaq, wa innaka la ala khuluqin azim, wa ahsinu inna la yuhibbul muhsinin, wa aqsitu inna la yuhibbul muqsitin. A ɗauki irin waɗannan ayoyin a sa su a manhaji. Amma duk ayar da ta ce la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya'a, la walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tabi'a millatahum, qatilul mushrikina kaffatan wa qatuluhum wa ghaluz alaihim. To duk waɗannan suka ce waɗannan ba su dace da wannan zamanin ba, suke cewa a cire su. Kaga wannan makirci ne. Wancan hujjar da aka rushe maka hadisi da shi, da shi za a rushe maka Qur'ani. Sai a waye gari ba hadisi, ba Qur'ani, ba sahabbai, ba fiqihu, babu kaza. Kaga ba musulunci. To sai kuma a dawo kan Allah. Shekaran jiya nake ganin wata muƙabala da aka yi a India. Shi sa wato dole mu tashi ai karatu wallahi. Da wani mulhidi da kuma wani malami. Shi mulhidin yana cewa ba Allah, shi ko malami ya ce akwai Allah. Shine aka haɗa su suka yi muƙabala, aka sa a manyan gidajen talabishin na India. Kuma Allah ya ba malamin nasara ya kada wanda ya ce ba Allah. An ce yanzu a India ana ta shiga addinin musulunci saboda an sa ta live, kowa ya gani. In kai searching zaka ga muƙabal. Jiya na fara kallanta, da yake da yaren India suka yi, amma dai ana sa subtitle a ƙasa da Larabci da Turanci ana rubuta a ƙasa, to zaka ji abin da suke cewa. Sai da ya gama kawo dalilansa, ai ba ya sai fara masa da hankali. To shi misali, ai duk abin da ake magana a kansa wanda zai nuna maka akwai abu ko babu, ko mai kyau ne ko mara kyau, ko ya dace ko bai dace ba, shine hankali. Duk magana ce a koma, sai aka koma kan shi kansa hankalin tukunna. Daga nan aka fara, da me ka gano babu Allah, ko da me ka gano akwai Allah, ko me ka gano wannan ya dace. Duk da magana ce ta a koma hankali. To sai a magana kan shi kansa hankalin, akwai shi ko babu shi, tunda shi yake bada amsoshin. Don aka diran masa shi, aka fara tabbatar da shi ko babu shi, ko ingancinsa ko rashin ingancinsa, ko kyansa ko rashin kyansa, ko yawansa ko rashin yawansa, ko tsawonsa ko gajartarsa, ko faɗinsa ko muninsa ko kyansa, ko farinsa ko baƙinsa. Tunda yadda mutum yake haka hankalinsa yake wasu lokuta. Wani hankalinsa bai wuce kilomita 1 ba, wani bai wuce mita 1 ba, wani bai wuce taƙi 1 ba, wani ma hankalinsa bai fita daga kansa ba, ba abin da yake hange da shi. Wani ga masu hankali za su haɗa kowa su kakkawo maganganun da wani da kaji kasan bai da hankali. To ake samun mahaukata a cikin masu hankali. Su ƙwararru ma suna ga cewa da wuya ka ga mutum in ba annabawan da Allah ya aiko mutum da cikakken hankali 100%. Su a gurinsu in shiru yayi yawa akwai ɗan nau'in hauka, in dariya ta yawa akwai ɗan nau'in hauka, in magana ta yawa akwai ɗan nau'in hauka, in faɗa yayi yawa, su komai in yayi yawa ɗin nan bai ji daidai ba. To kuma ina ya ji daidai? Komai ya ji daidai in ba annabawan da Allah ya aiko ba. At-tasi'atu al-iqtida'u bi fasaqatil ulama wal ubadi. Sannan daga cikin babbar illa ta zamanin jahiliya shine kafa hujja ko koyi da fasikan malamai da ko fasikan masu bauta. Wato shi da bauta da ilimi so ake su haɗe guri guda, ya zama ilimin da kai kana aiki da shi, aikin da kake kana yi da ilimi, ilimin da kake kana aiki, aiki da ilimi, ilimi da aiki. To za a wayi gari wani ya je ya ta aiki ba ilimi, wani kuma ya ta ilimi babu aiki. To Yahudu da Nasara kenan. Abinda Allah ya sa Allah ya la'anci Yahudu ba fa dan Yahudu ba su da ilimi ba ne, suna da ilimi. Abin da ya sa aka la'anci Nasara ba ibada ne ba sa yi ba, ba sa yin ibada da hujja.
Da an ce musu yadda, sai su yadda ba hujja. An yi kaza, sai su sun yi belief, sai su a rufe musu ido, a ce musu akwai, su ce sun yadda akwai. Da wannan aka halaka su. To kaga ashe kenan duk wanda yake yin ilimi baya aiki da shi, kamanceceniyarsa da Yahudi ne. Wanda kuma yake yin aiki ba ilimi, shi kuma kamanceceniyarsa da Nasara ne. Da haka idan kana yin ibada ba hujja, kawai wani ya zo ya saro maka ibada ya baka kai ta yi ba hujja, to ka fi kama da Nasara. Idan kuma ka yi karatu baka aiki da shi, ka fi kama da Yahudu. To shine ya ce to waɗannan su ne ake kafa hujja da su. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, inna kathiran, da yawa, min al ahbari, daga malaman Nasara, akwai malaman Yahudawa, war ruhbani, da masu bauta a cikin Nasara, la ya'kuluna amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyar mutane da barna. Wannan ka gan shi sai ka ɗauka na Allah ne, kai ta bashi dukiya. Wannan kuma ya maka karatu, karatun son zuciya, ya halatta maka haram, ya haramta maka halal. Wa yasudduna an sabilillah, suna kange mutane ga barin tafarkin Allah. Wallazina yakanizuna adh-dhahaba wal fiddata, wanda suka taskace zinare da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ci da wannan a tafarkin Allah, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara za su ɗanɗana kuɗarsu. Wa bi qawli la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, kada ku yi guluwi a cikin addini. Guluwi a cikin addini, guluwi a cikin haƙƙin Allah, da guluwi a cikin haƙƙin Annabi, da kuma guluwi a cikin shari'a, duka ana samu. Guluwi a cikin haƙƙin Allah, in ya ce ka yi ka ƙara, in ya ce ka yi ka rage. Yanzu wanda ya salla a zahar raka'a takwas ya yi guluwi, in ya raka'a biyar ya yi guluwi. Nawa aka ce a yi? Hudu. In kuma ya yi uku ya yi jafa'i, in ya yi huɗu ya yi guluwi. Tare da ƙarin raka'a a cikin raka'a, da me da me da me a cikin raka'a? Akwai karatun Ƙur'ani, akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai ruku'u, akwai sujjada. Amma kuma ka ƙara shi kayi laifi. Ashe wata ran laifi yakan zo wa mutum na yin ibada sai ta zama laifi, saboda kayi ibadar ba a lokacin da aka sa ka ba, ko kayi ibadar ba yadda aka sa ka ba, ko kayi ibadar ba a gurin da aka sa ka ba, ko kayi ibadar ba yadda aka sa ka ba, ko kayi ibadar ba adadin da aka sa ka ba, sai zama laifi. Ko wanda ya azahar huɗu ya yi daidai, wanda ya uku ya yi jafa'i, wanda ya biyar ya yi guluwi. Aka ce alwala ɗaya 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 ko biyu ko uku uku, sai kake alwala bakwai bakwai. Kowace gaba sai ka wanke so bakwai, kai shaƙa hanci so bakwai, kai face so, ka kurkura baki so bakwai, ka wanke fuska so bakwai, kai shafa kai so bakwai. Sai a ce ka yi guluwi, ka wuce haddin da aka saka. Ana yin ɗawafi bakwai a yi raka'a, a yi ɗawafi bakwai a yi wata maqam Ibrahim musalla, sai ka zo kake ɗawafi 21. Kafin ka tsaya sai ka yi 21, sai ka tsaya, sai ka yi 21, sai ka tsaya. Ko aka ce a je a yi sa'ayi bakwai, sai kai sa'ayi 17. Ko aka ce a jefi shaiɗan tsakuwa bakwai, sai ka tafi da tsakuwa 500, duk ka jefa wa shaiɗan, ka ce ba bakwai bata ishe shi ba. Ko aka ce a jefa abin da bai kai girman, kai ya wuce girman gujiya, kai ya wuce girman gyaɗa bayan an ɓare ta, sai ka je ka ɗauko gungume man dutse, ka ce ba shaiɗan an jefe shi da wani ba zai ji zafi ba. Sai ka je ka ɗauko gungume man dutse, wanda ga har takalmi yake sawa. Wai shi tunda an ce za a jefi shaiɗan, sai ɗauka shaiɗanin ne yake zuwa i zauna a gurin ake jifansa. To shi shaiɗan ya halaka ma ɗa yana shaye-shaye. To sai ga cewa an yi jefe shi da wannan tsakuwar shi bai more ba. Sai ga mutum ya sa takalmi yana ta duba, alaika la'anatullah, alaika, yana ta duka. Wai shi yana ga yana morewa yana dukan shaiɗan. Kaga guluwi kenan a cikin ibada, a cikin bautar Allah. Guluwi a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da shi Allah, kamar da manzon Allah Allah, kayi guluwi a cikin haƙƙin manzon Allah. Ko ka ɗauko wani mutum ka dawo da shi matsayin manzon Allah, kayi guluwi a cikin haƙƙin manzon Allah, kayi wa Annabi jafa'i. Idan ka ɗau wani malami ka ba shi matsayi irin na manzon Allah, To kayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama jafa'i. Idan ka ɗauki manzo Allah ka mai da shi Allah, to kayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama guluwi. Da haka duk abin da yake na Allah ne kaɗai, to ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da na manzo Allah ne ko ba a ba wani na ƙasa da shi, ko da annabawa ne. Annabawa sun yi tarayya da manzo Allah a cikin annabta, sun yi tarayya da shi a cikin manzanci, amma kuma duk ya fi su. To ko a cikin annabawa in ka ce ga wani kamar manzon Allah, ka yi laifi. Balle a cikin wasu mutane gama gari wanda ake kira shehinai ko waliyai ko malamai ko waye, ba za ka ɗauko wani daga cikinsu don kana son sa ka ɗauki haƙƙin manzon Allah ka bashi, ko abin da ake wa manzon Allah kai masa. Dan an sha ruwan alwalan manzon Allah ka ce shi ma a sha ruwan alwalansa, ko dan an wato ɗauki gashin manzo Allah ka ce shi ma a ɗau gashinsa, ko an dan an wanke rigar manzo Allah an sha, shi ma ka ce a wanke rigarsa a sha. Ko manzo Allah yayi kaki, sahabbai sun tare sun shafe jikinsu, ka ce shi ma in yayi kaki a shafa a jiki. To wannan jafa'i kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ka ɗauki abin da ake wa Allah na bauta kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bautar da ake wa Allah, to kayi guluwi. Isa ce inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, ni manzon Allah ne. Kada a bauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada kuma a ɗauko wani mutum a sa shi a matsayin manzon Allah, kuma kada a sa manzon Allah a matsayin Allah. Wannan shine addinin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ba abu bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu fa manzon Allah ne. Kaga an raba kenan. Kalmar shahada la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. To sai ka ce la ilaha illa, sai ka sa suna annabi. Kai me kenan? Kai guluwi. To wannan guluwin shi ya halaka mutane da yawa, da jafa'i da guluwi, kowanne yana da hatsari. In kuma ka rage wa manzon Allah matsayinsa, kayi jafa'i, shi ma yana da hatsari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne wanda ko magana kake da shi, ko gaskiya kake faɗa, to dole murya ka tai ƙasa da tasa. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi. Wata kabila ta zo daga cikin wato Banu Tamim. Akwai wani a cikin su, Aqra'u bin Habis. Sai Sayyidina Abubakar ya ce wannan shi za a gabatar. Sai Umar ya ce wannan za a gabatar. Sai Abubakar ya ce Sayyidina Umar, ya kullun ne magana sai ka ja da ni? Manzo Allah yana zaune suke wannan tattaunawar. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kai ku kiyaye kanku, kar ku daga murya sama da muryar manzo Allah. Sai mai riwayan ya ce kiris ya rage wanda suka fi kowa daraja cin al'ummar nan su halaka, Abubakar da Umar, da wannan aya ta ja kunnen su. Wannan aya ta sauka ne tana jan kunne ga manyan sahabban manzo Allah Abubakar da Umar. Ka duba Bukhari da Muslim. To idan Abubakar da Umar masu daraja a cikin sahabbai, wanda ba masu daraja sahabbai kamar su, Allah zai ja kunnen su cewa kar su kuskura su daga murya kan muryar manzo Allah. To wa kake jin zai wa annabi rashin ladabi a ce ya gama da duniya lafiya? Ba zai yi ba. Hai kuma ko wani sahabi shi kuma yana da gwarjin murya, sai ya daina zuwa majalisa. Sai aka same shi a gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ina wani ne? Aka ce ya Rasulullah, ya daina zuwa karatu. Aka bi shi gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka duba ko ba shi da lafiya. Aka tura wani sahabi ya same shi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ce zo in same ka ni. Sabitu bin Qais bin Shammas. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zo in same ka, in ji kwana biyu bai ganka a makaranta ba. Yace ka san ni murya ta haka nake haju, irin yana da sautin voice ɗinsa yana da gwarji. Yace to wallahi ni dai dan wuta ne, domin ni ne nake magana take sama da ta manzon Allah, dan haka ba zan ƙara zuwa makaranta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka ce masa shi dan aljanna ne. Yana na cin Sahihu Muslim. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kaga farkon ayar sababin saukarta akan Sayyidina Abubakar ne da Sayyidina Umar. Ƙarshen ayar kuma sababin saukarta akan Qais bin Sabit bin Qais bin Shammas, akan sa ta sauka. To waɗannan fa su ne suka fi kowa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah yana ja musu kunne kar su ɗaga muryarsu, ba kar su ɗaga ra'ayinsu ko su ɗaga ƙungiyarsu ko su ɗaga ɗariƙarsu ba, a'a, murya. Dan kuna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce daga saukar wannan aya Idan Sayyidina Umar yana wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, sai ya dinga cewa, "Me kace ne, Umar?" Na ya Rasulullah, ya Rasulullah, wato ainihin kamar ina gani. Yace ka dan daga murya, ina so in je. Ce ya Rasul, sai an ce masa, wai me Umar yake cewa ne? Yana ƙasa da muryarsa, ya ƙasa da muryarsa, har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, wai Umar me yake? Ni ba na jin me kake cewa, Umar. Abin hankali ake, a hankali yake, yana ƙasa da muryarsa, har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, wai me Umar yake cewa? Saboda la tarfa'u aswatakum wa la tajharu lahu, la tarfa'u wa la tajharu, kakku duka biyun, kakku daga muryarku, kak kuma ku daga, ku kwarza muryarku ta wuce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka guluwi da jafa'i hatsari ne. Guluwi ka kai shi matsayin Allah, jafa'i ka sakko da shi kuma daga darajar da Allah ya bashi. Ka kowane yana da hatsari. Shi yasa ya ce la tagalu fi dinikum ghairal haqq, kada ku yi guluwi a cikin addinin ku ba gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa qaumin, kada ku biye wa sarran wasu mutane, qad dallu min qablu, sun bata kafin, wa adallu kasiran, sun batar da mutane da yawa kuma, wa dallu an sawa'i sabil, kuma sun bace ga tafarki madidici. Al'ashiratu al-istidlalu ala butlan ad-dini bi qillati afhami ahlihi wa adam hibzihim. Sannan suna kafa hujja, wato a zamanin jahiliya, ala butlani dini, cewa wannan addinin ba mai kyau ba ne. Me hujjar su? In an zo musu da addini ko annaba sun zo da addini, sai su kafa hujja cewa wannan addinin ba na gaskiya ba ne, ba mai kyau ba ne. Amma da me? Bi qillati afham ahli, wai saboda mabiyan addinin ba su da zurfin tunani. Mabiya addinin ba wasu kamar dai irin na baya ne, ba wasu sanannu ba ne. Wanda ya kamata a ce da na 10 nan da na 8 ɗin nan, malam ya yi damjin su guri guda, ya haɗe su a matsayin guda, domin kusan abu ɗaya ne. Tuhumar mutum cewa ba sananne ba ne, ba fitacce ba ne, da kuma tuhumarsa cewa ra'ayinsa ba mai ƙwari ba ne, kusan layinsu ɗaya. Da amma ya bambanta su ne don da ya nuna mana cewa wani komai ƙanƙanta abu ya kamata a fito da shi. Wa adam hifzihim, kuma da rashin haddasu. Kawai kawai ke cewa wa ma nara kattaba aka illal ladzina hum araziluna. Kaga sai ware wannan daban, badiyar ra'ayi ma sai ware shi daban. Araziluna kaskantattunmu, badiyar ra'ayi waɗanda ba su da ƙwaƙwalwa, ba intelligent ba ne, ba fitattu ba ne, ba wasu mashahurai ba ne, ba su da ra'ayi. Nan da nan da an kawo musu abu sai su karɓa ba tare da sun yi dogon lissafi da dogon tunani ba. Za su akwai suka ce wai su abin da ake so farko, wai ka fara zama akan shakka, sai kai ta yaƙi da shakkar haka samu yaƙini. Ya fi ka samu yaƙini kuma shakka ta zo maka daga baya. Wato duk abin da ya zo maka, kun sa akwai karatu na imani, akwai karatu na tuhuma. Yanzu idan musulmi ya ɗauki Ƙur'ani, dama kafin ya ɗauko Ƙur'ani, na farko ya yarda magana Allah ne, na biyu ya yarda dukkan labarin da ke cikin Alƙur'ani gaskiya ne, dukkan hukuncin Alƙur'ani adalci ne, da haka yana karanta abin da iya yarda da shi ne. To su kuma maƙiya musulunci suna ɗauko Ƙur'ani akan bari su tuhuma, me za su gani a cikin Ƙur'anin nan wanda za su ce wannan abin ya za a ce Allah ya faɗi wannan, ko wannan daidai ne ko ba daidai ba ne. Da haka su suna farawa da shakka. Shi yasa zaka ga ake ta rigima da su kafin su gane. Wani sai ga Allah ya sa ya gane, wani kuma ka ga bai gane ba. To nan da 10 a kansa za mu tsaya, shine al-istidlalu ala butlanid dini, kafa hujja a bisa cewa wannan addinin ɓatacce ne, biqillati, saboda ƙarancin afahami ahlihi, fahimta ahalinsa, wa adam hibzihim, da kuma rashin haddasu, ka qaulihim, kamar faɗarsu, badiyar ra'ayi. Kaga malam sai ware badiyar ra'ayi daban, tare da cewa a siyaki ɗaya suka zo. Wa ma nara kattaba aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin. To Allah ya samu dace.